ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 7 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, kuma shi yake daidai da 13 ga watan 2, miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wanda shine darasinmu na nawa? Na 111 daidai. Muna cikin fasli na 17 wanda yake magana akan azkarul karɓi wal ghammi wal huzni wal ham, wato zikirai da suke da alaka da damuwa da ainihin bakin ciki da tashin hankali da mutum zai iya samun kansa a ciki, me ya kamata ya ce. Mun fara hadisin farko, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu inda al-karbi: la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kolo inda karɓi, idan wata damuwa ta same shi. A wata ruwaya kana yad'u inda karɓi, yana yin addu'a yayin da ya shiga damuwa. A wata ruwayar kana idza hazabahu amrun, wato idan wani al'amari ya dame shi yakan faɗi waɗannan kalmomi. An kira wasu addu'a ko dai saboda su a karan kansu faɗarsu ɗin, manufar faɗarsu ɗin ita ce addu'a, ita ce roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya yaye wa bawa abin da yake cikin na damuwa, ko ya tallafa masa ya fi ƙarfin abin da yake gabansa wanda ya taso masa. Saboda ka koda a ciki babu lafazin addu'ar, to amma muradin maƙasudin faɗarsu shine roƙon Allah ɗin, ko kuma su zan shimfiɗa daga baya addu'ar ta biyo baya, wato mutum ya fara faɗarsu sannan kuma ya yi addu'a, kamar yadda zo cikin wasu ruwayoyi da ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su sun da'a, sannan kuma ya yi addu'a, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Abd ibn Humaid al-Musnad nashi. To waɗannan kalmomi wanda muka za mu ga cewa sun ƙunshi girmama Allah subhanahu wata'ala da tawassuli da sunayensa masu tsarki masu mafiya kyau, domin bawa ya samu biyan bukatarsa a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ce la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah al-azim al-halim, wato babu abun bauta da gaskiya sai Allah mai girma kuma mai haƙuri. La ilaha, kore abin bauta ba Allah ba, wanda shine yarda da cewa babu wani abu da ya cancanci a bauta masa a sama ko a ƙasa, komai matsayinsa, komai darajarsa, komai martabarsa, illallah, sai Allah shi kaɗai. Ita ce wannan kalimatu tauhid, tabbatar da Uluhiyya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine aslut tauhid, shine ginshikin tauhidi, shin kadaita Allah, wanda komai akan wannan kalmar yake ginuwa. Saboda haka dukkan wata buƙata ta bawa, dukkan wani abu da bawa yake nema a wurin Allah subhanahu wata'ala, to zai gina shi ne akan wannan kalma. Yarda da wannan kalma da miƙa wuya gare ta shine wato babban sanadi na samun biyan buƙata daga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa bawa yake buɗe addu'arsa da ita, la ilaha illallah, nuna cewa ya saduda, ya yarda cewa shi bawan Allah ne, kuma Allah kaɗai ya cancanta a bauta masa ba wani ba. Sannan kuma aka tabbatarwa da Allah al'azama, wanda cewa Allah shi ne mai girma yana nuna tamamul qudra. Allah shi yake da cikakken iko akan komai, wato babu abin da yake gagararsa, saboda shi ne mai girma, girma na hakika, duk wani mai girma ƙasa da shi yake. Saboda shi ne yake da cikakkiyar ƙudura ta yayi abin da ya ga dama, sanda ya ga dama, ga wanda ya ga dama, a inda ya ga dama. Wannan ita ce ma'anar azama din, yani ithbatu kamalul qudrati lillahi azza wa jalla. Sannan kuma sifanta Allah da alhilmu. Alhilmu shine haƙuri da yafiya da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da ita. In aka ce Allah alhalimu ne, alhalimu shine wanda yake da ikon ya rama duk abin da aka yi masa, ya yi sakayya ga dukkan wanda ya ba daidai ba, ya nuna fushinsa da fusatarsa akan dukkan wanda ya masa ba daidai ba, amma kuma sai ya haƙura, sai ya ƙyale. To babu wanda ya kai Allah haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada asbara ala al-adha min Allah, babu wanda ya fi haƙurin a cutar da shi ya haƙura kamar Allah. Zaka ga mu ɗin nan duk bayansa ne, halittarsa ne, mulkinsa ne, komai da muke tunƙaho da shi shi yake bamu, amma kuma a kullum cikin yi masa saba masa muke, da kangarewa da turjewa da nuna taurin kai da nuna isa da nuna rashin kunya. Amma Allah sai ƙyale mutum ta abin da yake so. To babu wanda zai yi wannan, a yi ta yi masa, a yi ta yi masa, a yi ta yi masa, bayan kuma komai naka a hannunsa yake. Alal aƙalla ya ce to zan riƙe kayana ka je. To za Allah ya ce riƙe kayansa ya bakka, fi sabilillah, ina za ka sa kanka? Amma Allah zai ci gaba da baka. Dan mutum na kangarewa yana ƙara masa, yana kangarewa yana ƙara masa. To wanda yake da ikon ya kama mutum idan ya yi masa laifi amma kuma ya ƙyale shi, shine alhalim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da sirfal hilmu sama da kowa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala daga cikin alhilmu ɗinsa yana daga ciki yana ya ƙunshi tamamun rahma. Suna alhalim yastalzimu rahma, yastalzimu rahmatahu, ya ƙunshi rahamar Allah subhanahu wata'ala, domin abin da yake sawa ya yi wannan haƙurin shine rahamarsa, rahamarsa da ta yalwaci kowa, kowa da kowa zai same ta, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, da na ƙwarai da ba na ƙwarai ba, da mai masa da'a da mai saba masa, kowa ma zai samu wannan rahamar. Kowa gwargwadon yadda Allah ya ga dama ya bashi, shi yake raba rahamar. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Haka shi yake rarraba ba kowa. To aka ce mai haƙuri ne, daga cikin haƙurinsa shine ya ji kan wanda ma in kai aka ce ka ji kansa ba ka ji kansa ba, amma shi sai ya ji kansa ya rahamta masa a nan duniya. A lahira ne aka je ki keɓance rahamarsa ga muminai, don ya gama yanke wa ɗan adam hanzari, ya ba shi aran rai a nan duniya kan ya gyara, ya yi ta ɗaga masa ƙafa har ya mutu bai gyara ba. To kuma in ya je can ba abin da zai ce wa Allah. To a can ne sai Allah keɓance rahamarsa ga muminai wanda suka yi imani da shi, suka yarda shi ne abin bauta shi kaɗai. Waɗanda suka ƙi yin wannan kuma ya tarkata su ya watsa su jahannama, ba abin da ya dame shi. To saboda haka Sunan alhilm yastalzimu tamaman rahma, da ita ce ake gani, kamar yadda sunansa na alhalimu yastalzimu al'ilm, tamam al'ilm wa ihatat al'ilm. Iliminsa ya kewaye komai, domin babu abin da ɗan adam yake yi da Allah bai sani ba. Babu abin da zai yi a sama, a ƙasa, a fili, a ɓoye, a ciki, a waje, duk abin da zai yi Allah yana sane da abin. To amma kuma zai yi haƙuri ya ƙyale mutum. Saboda hilminsa ya ƙunshi haƙurinsa, ya ƙunshi kuma iliminsa, wato faffaɗan iliminsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da waɗannan sunaye biyu manya-manya, al'azim da alhalim, domin ya yaye masa abin da yake damunsa, saboda yana da tamamul qudra da babu abin da zai gagare shi. Duk wata damuwa da kai kake ganin ta dame ka, Ubangiji yana da ikon yaye ta. Sauraka yana daga cikin azamarsa shine yayi maka wannan alfarmar, yayi maka, yasa ya tawassuli da wannan suna. Sada kuma yana daga cikin hilminsa, wato haƙurinsa, wanda ya ƙunshi rahamarsa cikakkiya, ya tausaya maka, yayi maka wannan damuwar. Saboda haka za mu ga sunaye ne guda biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawassuli da su a inda ya dace. Dama haka ake son tawassuli da sunayen Allah, ka roki Allah subhanahu wataala da sunayensa wanda suka yi daidai da buƙatarka. Lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Saboda roƙon Allah ana yin sa sunayensa mafiya kyau, kuma kowace buƙatar ka zaka samu a cikin sunayen Allah akwai wanda yake da alaƙa da wannan buƙatar taka. To idan ka duba zaka ga waɗannan sunaye al-azimul halim suna tattare da buƙatar wanda yake cikin damuwa, suna da alaƙa da buƙatar wanda yake cikin damuwa. Haka wanda rashin lafiya ta dame shi yana buƙatar ya nemi wato mafaka daga wanda yake da cikakken iko, daga wanda yake da haƙuri da rahama, ya tausaya masa, ya yaye masa abin da ya fi ƙarfinsa. Haka na in rashi ne, in ma menene yake cikin irin damuwar da yake ciki, yana da buƙata ya kama kafa da wanda yake da cikakken iko, ke da cikakken ilimi da haƙuri. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sake cewa la ilaha illallah rabbul arshil azim. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ubangijin al'arshi, al'azim, mai girma. A ruwayar jumhur, wato yawancin malamai sun rawaito shi da biljarri, al'azimi, rabbul arshi al'azimi, sai zama al'azimi na biyu sifa ce ta al'arshi din, wato sifa ce ta al'arshi, wato al'arshi mai girma. To al'arshi mai girma, al'azim din sai ta zama sifarsa ce. Wanda ita ce ruwayar jumhur. Hakanan kalmar rabbul arshil karim za ta zo daga ƙarshe, ita ma haka suka abin ɗinta, rabbul arshil karimi bi jarril mim ala annahu na'tun lil arsh, shi sifa ce ta al'arshi. Dawudi, wani daga cikin waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, ya nakalto cewa akwai ruwaya da ta zo da rufa a duka guraren biyu, ce la ilaha illallah rabbul arshil azim, da kuma wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim bi dhammil mim, sai ya zamana sifa ce ta ar-rabbu din, wato Allah shine ma'abocin al'arshi kuma shine mai girma, kuma shine ma'abocin al'arshi, shine mai karamci. Sauraka zama in aka ce alkarimu ko al'azimu ya zama sifar ta Ubangiji ce ba ta al'arshi ba. Amma yawancin malamai abin da suka rawaito shi shine biljar. Hatta a kira'ar Alqur'ani inda duk ya zo rabbul arshil azim da rabbul arshil karim, duk kira'ar jumhur ita ce biljar. Wa in tawallaw faqul hasbi Allah La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wanda ita ce kira'ar jumhurin makaranta. Akwai kira'ar Ibnu Muhaisin da kira'ar Ibnu Kathir, sun karanta ta da dhamma. Fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. To shi ma kira'ar jumhur rabbul arshil karimi. Kira'ar waɗannan makaranta biyu, Ibnu Muhaisin da Ibnu Kathir, karanta rabbul arshil karim. الله لا إله إلا هو رب العرش الكريم. قل من رب السماوات رب العرش العظيم. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. To duk qira'ar jumhur bil jar da kisra, qira'ar waɗannan makaranta biyu kuma suna yin ta da rufa. To wasu daga cikin malamai suna ganin a yi da rufa ɗin ya fi akan a yi da jarra ɗin, wato sai zama siffar Ubangiji ce, domin suna ganin cewa a siffanta Ubangiji ɗin da waɗannan kalmomi biyu ya fi akan a siffanta al'arshi. A ce Ubangijin al'arshi kuma shi Ubangijin mai girma, ko a ce Ubangijin al'arshi kuma shi Ubangijin mai karamci, ya fi a ce siffar ta al'arshi. Abubakar al'asam yana da wannan ra'ayin. To amma jumhur suna ganin ba haka ba, lalle ya zama haka ba. Na farko, ko da an yi rufu'ar zai iya zama sifa ce ta al'arshin, ya zama na shine abin da ake cewa alqat'u, ayi qat'in na'ati idan ya koma khabar na mubtada mahzuf, sai zama la ilaha illallah rabbul arshil karim, ay wa huwa al-karim, ko huwa al-karim, ko huwa al-azim. Wanda shine ake cewa ana yin alqat'u lil madhi ko lit tanbih. Allahumma arham 'abdaka al-miskinu, قال اللهم ارحم عبدك المسكين، اللهم ارحم عبدك المسكين أي وهو المسكين، zaman khabar ne na mubtada mahzuf. Saboda in ma an yi rafa'ar zai iya zama dai sifar ta al'arshin ce ba ta Allah ba ce. Sannan kuma sifanta al'arshin anan ya fi zama kambama Ubangiji sama da sifanta ce sifar ta Ubangiji ce, domin idan shi al'arshin mai girma ne, to ina kuma ga mai al'arshin? Saboda haka suke cewa wasfu ma yudafu lil azimi bil azimi aqwa fi ta'zim al azimi. Ka sifanta wanda za a jingina masa girma da cewa mai girma ne, to ya fi zama wato girmama shi mai girma, ce al'arshinsa mai girma ne. Idan har alhudhudu zai sifanta al'arshin Bilqis, shawalaha arshun azim, to ina kuma ga al'arshin Allah? To kuma al'arshin Allah azim ne, domin kursiyi da Allah subhanahu wataala ya ce wa sai a kursiyuhu samawati wal ard, da sammai da kasai duka kursiyu zai haɗe su. Wato za a iya zuba duk sammai da duka kasai gaba ɗaya a cikin kursiyu ya haɗe su. Shi kuma kursiyu da za a jefa cikin al'arshi kamar an jefa zobe ne a cikin sahara. To kaga wani irin girma ne bai da shi. To kuma wannan shi zai nuna maka girman shi mai al'arshin. To suka ce to a ce sifar ta al'arshin ce ya fi nuna girman Allah saboda ka ce sifar ta Allah ce. To shine ce la ilaha illa huwa la ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Al'arshi shine a'la al-makhluqat, shine mafi ɗaukakan halittu duka, babu wani abu sama da shi illa rabbul izza. Shi kadai ne yake sama da al'arshi, domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala sama da halittunsa duka yake. To cikin halittu, a cikin dukkan aflak al-makhluqat da Allah ya halitta, al'arshi shine ƙarshe. Shi yasa aljannatul firdaus ta ce ƙarshen aljanna, to rufin ta al'arshi ne. Saboda haka rabbul arshil azim shi da ubangijin al'arshi mai girma, wanda wannan shi kaɗai zai suranta maka, zai haska maka jin ganin girman Allah da ake tawassuli da shi anan. An jingina shi rububiyarsa zuwa ga mafi girman halitta daga cikin halittunsa. Idan rububiyarsa ta shafi mafi girman halittu daga cikin halittunsa shine al'arshi. Allah na sarrafa al'arshi, ko kuma al'arshi na ƙarƙashin halittar Allah subhanahu wata'ala.
Kuma ƙarƙashin ikonsa yake, ina ga waɗanda ga sauran halittu, ina ga mu kuma. Saboda haka kaga bawa yayi tawassuli da azama ta Ubangiji wadda ta kai gaya, ta kai munta, ta kai matuƙa, don ya samu biyan buƙatarsa. Idan za mu duba za mu ga kalmar la ilaha illallah ta maimaitu har sau biyu ko sau uku, har sau uku. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim. Ce ya Allah, babu abun bauta da gaskiya, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ubangijin sammai, ubangijin ƙasa, ubangijin al'arshi, alkarim, mai girma ko mai karamci. To babu shakka wannan idan muka duba za mu ga tawassuli ne da sunayen Allah da girmansa da matsayinsa da cikar ikonsa akan ya yi wa bawa tallafi, ya agaza masa, ya yi masa abin da ke damunsa. A nan za mu ga Allah an nana ta la ilaha illallah har sau uku, domin ita ce jigon duk wani abin da za ka yi tawassuli da shi wajen neman biyan buƙatar ka a wajen Allah. Babu kamar yarda da uluhiyarsa, ka yi da cewa babu, ba ka da wani ilahu sai shi, ba ka da wani abin bauta wanda kake san shi so na matuƙa na ƙarshe, kake tsoronsa tsoro na ƙarshe, kake fata a wajensa fata na ƙarshe, kake wato dogaro da shi cikin dukkan lamarin, kake mayar da al'amarinka gare shi sai shi. To wannan shine ƙarshen abin da bawa, wato shine mafi girman abin da bawa zai fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala da shi wajen neman buƙatarsa. To sannan sai kawo mana hadisin Tirmizi, cewa fi Tirmidhi an Anas radiyallahu anhu anna rasul anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha hazabahu amrun qala ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. A cikin Jami'u Tirmidhi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya dame shi, kala sai ya ce ya hayyu ya qayyum, ya rayayye, ya tsayayye da zatinsa, bi rahmatika astaghith, da rahamarka kawai nake neman agaji, da rahamarka kawai nake neman agaji. Wani hadisi Tirmidhi ya fitar da shi kamar yadda ya faɗa, haka nan Ibn Sunni cikin littafin Al'amal Yawm wal Laila ya fitar da shi. Hadisi ne wanda Tirmidhi yake cewa hadha hadithun gharib, hadisi ne gharib, yana da rauni a cikin sanadinsa, saboda a cikin sanadinsa akwai Abdurrahman ibn Ishaq wanda afwan akwai hadisin da yake mara masa ba, shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda shi ma ya zo da irin wannan lafazi, wanda shi ma yana da rauni, wanda a sanadinsa akwai Abdurrahman ibn Ishaq wanda malamai suka raunana shi. Hadisi ne wanda yake hasan li ghairihi, tabbatacce ne. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahiha. Amma anan akwai kuskuren jingina lafazin hazabahu amrun zuwa ga Tirmizi. A ruwayar Tirmizi ba haka take ba. Ruwayar Tirmizi yadda take idza karabahu amrun, ba hazabahu ba. Wannan hazabahu amrun ruwayar Ibn Sunni ce. Asalin wahamin an same shi, shi Ibn al-Qayyim ya ɗauko shi ne daga malaminsa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Al-Kalim at-Tayyib. Shi ya kawo shi da wannan lafazin. Shi kuma daman abin da ya gani a cikin littafin baya tsayawa ce sai ya sake dubawa, sai ya ɗauko shi yadda yake, illa iyaka da ƙare-ƙaren da ya ƙara akan abin da malamin sa yi. Saboda in aka samu kuskure a can, shi ma sai ya zama kuskuren ya fito a cikin nashi aikin. Saboda lafazin idza karabahu shine lafazin Tirmizi, idza karabahu. Lafazin Ibn Sunni shine idza hazabahu. Da a ce ya kawo duka malaman biyu, ya ce Wa fi Tirmidhi wa Ibn Sunni misali, da ya faɗi duka malaman biyu to da ba matsala, sai a ce ya kawo lafazin Ibn Sunni. To amma Tirmidhin kawai ya faɗa, da Tirmidhin kawai ya faɗa to kaga bai kamata a ce kuma an ga lafazin ba na Tirmidhin ba ne. Wani hadisi shi ma yana daga cikin hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa yayin da wata damuwa, yayin da ya shiga cikin wata damuwa ko wani abu yake gabansa, yake son ya ga cewa ya gaba wannan abu cikin wato sauƙi da nasara, yakan yi wannan addu'a: Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ya to ya hayyu, ya rayayye, wannan sifa ce ta Ubangiji, sifatul hayat, sifa ce zatiya cikin sifofi wanda suke na zatin Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma rayuwa ce da ba irin rayuwar duk wani mai abu mai rai ba, rayuwa ce da ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Lam yasbiquha adamun wala yalhaquha fana. A can baya ba a cewa babu shi, kuma nan gaba ba za a ce babu shi ba. Saboda haka akwai shi tun fil azal, sannan kuma ba zai gushi ba, yana nan. To ita ce rayuwar Ubangiji. Kaga duk wani abu mai rai da babu shi, daga baya aka same shi, kuma daga baya za a rasa shi. To kaga ashe ko da an ce maka kai rayayye ne, ko an nuna wani abu an ce shi ma rayayye ne, to kai kanka ka san akwai bambanci tsakanin taka rayuwa da ta Ubangiji. Ko da a ce an yi tarayya a suna, to amma a hakikanin abin da ake magana a kansa akwai bambanci ba kaɗan ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sifantu da kamalar rayuwa, amma rayuwar dukkan wani mahaluki to da babu shi. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, ay kuntum adaman. Wani aya tana nuna cewa al'adam yutlaqu al-mayyit ala al-ma'dum, abinda babu shi da babu kuma kwata-kwata. Fa ahyakum, sannan Allah zo yayi ku, ya samar da ku, thumma yumitukum, sannan ƙarshe kuma za ku zo ku mutu, thumma yuhyikum, ya sake tayar da ku. Saboda rayuwa ce wacce akwai farkonta akwai kuma ƙarshenta. Rayuwar Allah ita ce ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Saboda wanda ita shine alhayyu. Sannan sifar rayuwa, cikar rayuwa tastalzimu dukkan sifofi na kamala. Nan ba zai zama cikakken mai rayayye ba sai ya zama cikakken mai iko, mai ilimi, mai ƙudura, mai irada, mai yin abin da ya ga dama. Don aka ce gashi mai rayayye ne amma baya ji, to kaga rayuwar tashi akwai nakasa. Ce rayayye ne amma baya gani, rayuwar tashi akwai nakasa. Rayayye ne amma bai da ilimi, rayuwar tashi akwai nakasa. To shi kuma Ubangiji rayayye ne mai cikakkiyar rayuwa ta kowace rana. To tunda yana da kamalul hayat, wa hadha tastalzimu sifatul kamal kulliha, sifofin kamala duka suna ƙarƙashin sifanta Allah da alhayyu. Sannan ya ce ya hayyu ya qayyum. Qayyum shi ne wanda ke tsaye da zatinsa, ganiyun bi zatihi, ma'ana baya da buƙata gurin kowa, kowa da komai kuma yana da buƙata gurinsa. Shine ma'anar alqayyum, shi bai da buƙatar kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ku ne kuke da buƙata a gurin Allah. Wato dukkan wani mahaluki bukatarsa ittirariya ce a gurin Ubangiji. Yana da buƙatar Ubangiji subhanahu wata'ala, yana da buƙata a wajensa, amma Allah baya buƙatar komai a gurin kowa. To wannan ita ce ma'anar alqayyum, alqayyum wanda yake tsaye da zatinsa. Sannan ya ce bi rahmatika astaghith. Bi rahmatika gabatar da aljar wal majrur da rahamarka nake neman taimako, ya dullu ala al-ikhtisas, ay akhussuka, akhussu al-istighathati bi rahmatika, da rahamarka kadai nake neman taimako, na bana neman taimako da kowa sai daga anan cewa bi rahmatika astaghithu bi rahmatika. Rahama sifa ce, rahama Sifa ce, ya nuna cewa sifofin Allah zatinsa ne. Wato za ka ce kana neman agaji da rahamar Allah, rahamar Allah ɗin ita ce Allah ɗin, ba wani abu ne daban kamar yadda Mu'tazila suka riƙa hararowa, suka riƙa korewa Allah sifofinsa, sifatul ma'ani. Sai su ce duka sunayen Allah asma ne, asma'u zawat ne, la tadullu ala sifat. Saboda suna ga in aka yi haka zai yu'addi ila alqawl bi ta'addud alqudama, a ce ga Allah kadimi, ga sifarsa kadimiya, to ya zama kadimin ba ɗaya ba ne kenan, to ya zama alloli da yawa ne. So haka shi kuma Allah ɗaya ne. Saboda haka ba za su ce qadirun bi qudratihi ko sami'un bi sam'ihi ko basirun bi basarihi ba. To gashi nan yana cewa bi rahmatika astaghith, ya zai istighatha da abin da ba Allah ba? Saboda rahamar Allah ɗin ita ce Allah ɗin kansa. Yana neman agaji da kamar ce anzalahu bi ilmi, bi ilmihi anzalahu. Kaga ya nuna Allah yana da iliminsa bayan kasancewarsa alim, kuma yana cewa to alim ɗin yana nuna yana da ilimi. A nan ya nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ya kamata ka nemi agajinsa akan abin da ba mai iya yi maka sisisi. Ila akwai abubuwan da wani zai iya yi maka, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wannan kudura, ya bashi wannan damar. Ka zo ka ɗaukan wani abu mai nauyi ba za ka iya ɗauka kai kaɗai ba, ka ce wani a gaza mun, yana tare da kai, yana kusa da kai, yana da Allah ya bashi wannan damar, zai iya kama maka ya ɗora maka a kanka ko abin hawanka, ko wani abu ya faɗi naka ce mai komo, taimaka ka mai komo. Wannan yana ƙarƙashin abin da Allah ya ba wa ɗan adam ɗin. To amma ka nemi taimakonsa akan abin da ba baya cikin ikonsa, to wannan shirka ce. Kamar ka nemi taimakon wanda ba kwa tare, ka zo faɗuwa ka kira sunan wani, ko dai yana da rai ko ma ya koma ga Allah, watakila ya koma ga Allah tuni. Ka zo ka faɗuwa ka ce shehuwa na agaza mu. To kaga na farko dai ba tare kuke ba, ko da yana nan da ransa kuma yana Najeriya ko yana Kano, kai kana da rijiyar zaki ka tuntube zaka faɗi ka ce shehuwa ne, shehuwa nan bai ma san kana yi ba. To kuma ya zama ba ma a Kano yake ba, ba ma a Najeriya yake ba, kila ba ma Afirka yake ba, ko kila ba ma a jin yaranka, shi ba Larabe ne kai baki ne, shi bai san agaza. Shi a gaza mun ba, kila bai san da wannan yaran ba har ya koma ga Allah, wataƙila bai san ma da shi ba. To kaga wannan abu ne da Allah kaɗai zai iya wannan. To in kai wannan to ka bar abin nan. Wanda yake cikin rashin lafiya yana buƙatar taimakon Allah ya bashi lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Idan nayi rashin lafiya shi zai bani waraka. Shi likita ko ma'aikacin jinya wanda sai dai ya taimaka maka da abin da zai iya ce maka ga magani ga abin nan, amma wanda zai baka lafiya shine Allah. Ce at-tabibu huwa Allah. Allah shine cikakken likita, shi yake bada magani. Ce fa huwa yashfi, shi kadai ne yake bada lafiya. Saka duk sauran abubuwan wasa'il ne, wasila ce, sanadi ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka nema a gurin wanda ya sani ya baka, amma kuma ƙarshe dai ni zan baka lafiyar, ba wani ba. To kaga wurin shi kadai zaka nema. To wanda ya rasa haihuwa yana neman haihuwa zai iya zuwa likita ya duba shi, ya bashi shawarwari, ya bashi magunguna in akwai, wanda duk babu laifi. Amma dai da ƙarshe bai bada haihuwar shi ne. Lillahi mulku samawati wal ardi yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi ke yin kyautar ta 'ya'ya, ya baka ko ya baka duka ko ya hana ka duka. Shi yasa ya ce shi ne alimun masani, duk abin da yake yi da ilimi yake yin sa. In ka ga ya bayar da ilimi ya bayar, in ya hana da ilimi ya hana, ya san dalilin da ya sa ya hana, kai ba lalle ka sani ba. Kuma qadir shine mai iko akan komai, Da abin da kake ganin ba zai yi ba zai yi a wajensa, babu abin da ba zai yi a wajensa ba. To haka Ubangiji shi yake bayarwa. Ka zo ana yaƙi tsakanin ɓangare, to gurinsa kaɗai ake neman nasara. Wa man nasru illa min indillah. Allah yana faɗar sifar sahabbai lokacin da ake cikin yaƙi, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Istastaghithuna rabbakum, ba ce istastaghithuna rasulakum ba, da cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, haka ce istastaghithuna rabbakum, kunda kuke neman agajin ubangijinku. To haka Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ake neman agajinsa akan abin da ya kadaita da aikata shi, bai ba wa kowa ikonsa ba. Sauraka ba daidai ba ne mutum ya je gurin wani cikin kabari ya ce yana neman haihuwa ko yana neman wadata ko yana neman kaza ko yana neman kaza. Wanda in yi haka ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da subhanahu wata'ala da wani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan shi a karan kansa ga abin da ya koyar, cewa da Allah kadai. Bi rahmatika, kaddamar da wannan ga wanda suke jin larabci, taqdimul jari wal majrur ko taqdimul ma'mul ala amilihi yadullu ala al-ikhtisas, kamar ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Iyyaka, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. Ma'ana ba ma ne bauta ma wani sai kai, ba ma neman taimakon kowa sai kai. Ba ka ce taimako a nan ana nufin abin da Allah subhanahu wata'ala bai ba wa kowa ikonsa ba, to ba a neman su gurin kowa sai gurin Allah. Da haka wani in kai masa wannan sai ce to yanzu in kana rashin lafiya ba za ka sha Panadol ba, ba za ka sha paracetamol ba kenan. Ka yadda ka sha paracetamol amma ba za ka kira wali ya taimake ka ba ko annabi. Ka nuna paracetamol ya fi annabi kenan. To irin wannan mahaukaci ya za ka yi da shi? Ai ba cewa kai in ka sha paracetamol dole ka warke ba. Ko ka sha paracetamol din dai, waye zai baka lafiyar dai? Allah ne. To kuma shi ya ce sha paracetamol din, ba shi ya ce tadawu ibadallah ba, inna Allah lam yanzil da'an illa anzala lahu dawa'an. Annabi ya ce ku nemi magani ya ku bayin Allah, babu cutar da Allah ya saukar face ya saukar mata da magani. Kaga shi ya ce ka nemi maganin. To da ya ce in muka zo faɗuwa ko muka tashi wani bala'i mu kira sunan wani, to da sai ya gaya mana nan ba. To tunda bai gaya mana ba ya nuna wannan ba daga cikin al-asbabu ash-shar'iyya. Domin asbab iri biyu, akwai al-asbabu ash-shar'iyya, akwai asbabul qadariyya. Asbabul qadariyya al-kauniyya. Asbabu shar'iyya sune irin waɗannan, irin su addu'a, irin a ce in ka abin nan. Akwai asbabul kauniyya al-qadariyya, shine abin da aka gwada aka ga cewa wannan an sha kaza yana magani, wannan aka sha kaza yana magani. Wannan ba sai an samu nasi ba cewa in ka sha ruwan zogale zaka samu kaza, ko in ka sha, ba sai an kawo ta aya da ta ce zogale ba. Alqur'ani duka ba zogale, amma an baka dama in ka gwada ka ga yayi shikenan. Amma ƙarshe dai ka ƙudurci cewa Allah shi zai maka ba wani ba. To anan za mu ga abin da ya shafi neman Allah subhanahu wata'ala ya taimaka wa bawa wajen ya cire masa wata damuwa ko ya yaye masa wata damuwa ko ya fitar da shi daga wata damuwa, zai sa ya faɗi wannan. To menene munasaba tsakanin alhayyu da alqayyum da buƙatar mutum ta yaye masa damuwa? Idan muka duba Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, da shi wannan malamin da muke karanta littafin sa, a cikin Zadul Ma'ad yayi fasili wanda ya faɗi tasirin waɗannan zikirai a wajen abubuwan da ake neman taimakon Allah a kansu, wato cututtukan da ake neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye su ko ya ka tallafi wajen ɗauke su. To ya zo da wannan addu'a yake cewa wa fi ta'thiri qawlihi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis fi daf'i hadha ad-da munasabatu badi'a. Kice akwai munasaba, wato akwai dace mai ban sha'awa tsakanin wannan addu'a da kuma cutar da mutum yake neman Allah ya yi masa, cutar damuwa ko wani abu da ya sako shi gaba. Ce akwai munasaba, akwai wata dacewa tsakanin waɗannan sunaye da wannan addu'a da bawa yake yi. Ce fa inna sifatal hayati mutadamminatun li jami'i sifatil kamal, kamar yadda muka faɗa, sifar rayuwa ta ƙunshi dukkan sifar kamala. Ce Allah rayayye ne, to cikar rayuwarsa shine ya zama yana da sifa ta kamala gaba ɗaya.
Zama da babu abin da yake kamala ne bai sifantu da shi ba. Idan in ya zan akwai wani abu kamala Allah bai sifantu da shi ba, to rayuwarsa ba ta zama cikakkiya ba. Saboda ka duk wani abu ka san kamala ce, ji, gani, irada, nufi, kudura, duk wani abu da ka san kamala ce, to in ka ce Allah yana da cikakken rayuwa gare shi, to ka sifanta shi da wannan sifa ta kamala. Yace mustalzimatul laha, wato sun wannan sifa ta alhayat ta lizimci dukkanin sifofi na kamala. Yace wa sifatul qayyumiyya, sifa ta kuma alqayyum da ya ce qayyum, sifar qayyumiyya ɗin nan mutadamminatun li jami'i sifatil af'al, ta ƙunshi dukkanin sifofi na aiki. Wato Allah yana da ikon yayi komai, duk kuma wani abu da ka sani na cikar kamala a fuskar ta fuskar aiki, to Allah ya sifantu da ita. Allah ne mai halitta, Allah ne mai jujjuya halittarsa, mai sarrafa ta yadda yake so, ya daga ya sauke, duk abin da ya ga dama yana yi. To kalmar alqayyum tana nuna wannan. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم كان اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى هو اسم الحي القيوم. Ce saboda haka ne ma ya zan ismullahi al'azam, wanda idan ka roƙi Allah da shi zai ansa, ka tambaye shi zai ansa maka, zai baka, shine wannan alhayyu alqayyum wanda muka karanta a baya, hadisin Anas da hadisin Abu Barzah al-Aslami ne, cewa yana addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard, har zuwa ƙarshe. To kaga a ciki ya sifanta shi da alhayyu alqayyum. Annabi ya ce wannan ya roƙi Allah da sunan da idan aka roƙe shi da shi sai ya ansa. Idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. Ya roƙi Allah da sunan da idan aka roƙe shi da shi sai ya ansa, in aka tambaye shi da shi sai bayar. Ce to saboda me? Saboda ya ƙunshi wannan alhayyu wal qayyum alqayyum. Sai ce wal hayatu tamma, to ita kuma cikakkiyar rayuwa tadaddu jami'al alam wal asqam, ta kishiyanci dukkan wani abu mai raɗaɗi ko dukkan wani abu mai ciwo. So haka zaka ce Allah yana da cikakkiyar rayuwa ko ga wannan yana da cikakkiyar rayuwa, to kaga ba a tunanin cewa yana tare da wani abu mai ciwo, mai damuwa, mai cutarwa tare da shi. Saboda in ba haka ba to zai zan rayuwar ba cikakkiya ba ce. ولهذا لما كملت حياة أهل الجنة, ce to saboda haka ne lokacin da rayuwar 'yan aljanna ta zama cikakkiya, Allah zai ba wa 'yan aljanna cikakkiyar rayuwa, sai ya zama na lam yalhaqhum hammun wala ghammun wala huzun, sai ya zama da ba za su taɓa damuwa, ba su shiga damuwa da gunzuma tashin hankali ba, saboda cikakkiyar rayuwa gare su. Alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da damuwa. Saboda wanda ya shiga aljanna shikenan ba shi ba maganar damuwa. Ga wani abu wacce ya dame shi, ga wani abu ya ce ya shi aka ba wani ba a bashi ba, ko ya aka bashi kaɗan, babu wannan. Haka ko mai ka gani sai godiya kawai za ka yi, ya yi maka, har ma ka riƙa tunanin, har ma ka riƙa mamakin Allah yanzu ni za a ba wannan Allah. So kaga ba maganar da ya kai bakin ciki ba a baka ba. Da haka dan ka ziyarci dan uwanka a gidansa, kaga aljannarsa ta fita ka, ba za ka damu ba. Kai ma kana ganin kamar ba wanda ya fi ka. To saboda me? Saboda kamalar rayuwa da Allah ya ba su, ba su samu damuwa ba. Wala shay'un min al-afat, babu wani abu da cutarwa da zai same su. Kai wannan ga hakura da wayarsa. Saboda haka babu wani abu na cutuwa da zai cutu da shi, a ko rashin lafiya ko ya samu ciwon jiki ko wani abu. Ce wa nuqsanul hayati yadurru bil af'al, idan ka ce mutum yana da tawaya a rayuwarsa, to wannan zai kawo cutarwa ga ayyukansa. Haka akwai abin da ba zai iya yi ba. Haka in yana rashin lafiya, abin da ya saba yi lokacin da yake da lafiya ba zai iya yi ba.
To saboda in aka ce yana da cikakkiyar rayuwa, kaga kenan ba zai samu rashin lafiya ba. Don ya samu rashin lafiya, akwai abin da ba zai samu yin sa ba. Ba ka kura ba. Falhayyul mutlaq tam tammul hayat la tafutuhu sifatu kamalin albatta. Ce rayayye mai cikakkiyar rayuwa, babu yadda za a sifar kamala ta kubuce masa gaba ɗaya. Samsam babu sifar kamala da ta kubuce masa. Wal qayyum la yata'azzaru alayhi fi'lu mumkin albatta. Wanda kuma yake al qayyum ne, to babu ko wani abin da zai kasa yi. To dan haka kaga tawassuli, fattawassulu bi sifati hayati wal qayyumiyya lahu ta'thirun fi izalati ma yudaddu al hayat wa yadurru bil af'al. Kaga ashe kai tawassuli da waɗannan sifofi guda biyu na alhayyu da alqayyum zai zama yana da tasiri matuƙa da gaske wajen ya kawar maka da abin da zai cutar maka da rayuwarka ko ya cutar maka da ayyukanka. Abin da zai cuce ka a rayuwarka, wani abu da zai taso ya dame ka a ranka ko kuma a jikinka ya dame ka. Ranar da ka roƙi Allah da waɗannan sunaye guda biyu waɗanda suna nuna cikakkiyar rayuwa, cikakkiyar wadatuwa, cikakken iko, kamar kana cewa ya Ubangiji, kai kake da iko, kake da cikakkiyar rayuwa, ni ma dan san min, a yaye min abin da yake damuna, wannan damuwar da nake ciki ta tafi, ka abubuwan da nake iya yi na kasa in iya yin su, abubuwan da na rasa in samu. Duk dai kana tawassuli da waɗannan sunaye nashi, kamar ka ce ya razzaqu urzuqni, ya mai arziki, ya man bi yadihi khaza'inus samawati wal ard, ya wanda taskokin sammai da ƙasa suke hannunsa, ni ma dan san mu. To kaga ka roki wanda shi yana da abin, tuna faqidu shay'i la yuti, aka je wanda ba shi da komai baka ce maka, shi kuma karabe yake baya da abin, ka ce maka ka san ɓata lokacin ka za ka yi kawai. To saboda haka ka roƙi mai akwai, saboda haka zai iya maka abin da ya so. To haka in ka duba sai ka ga akwai munasaba, akwai munasaba. To shi yasa cikin hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'arsa ta buɗe sallar dare yake tawassuli da rububiyar Allah subhanahu wataala: Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghayb wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kaga yayi tawassuli da rububiyar Ubangiji akan waɗanda rububiyar Ubangiji ga waɗannan mala'iku waɗanda al'amarin rayuwa yake hannunsu, ma'ana al'amarin rayuwa ta ɗan adam. Mala'ika Jibrilu shi ke tahowa da wahayi, wanda da shi ne ɗan adam yake samun rayuwa ta ruhi, ta zuciya, samu abin da Allah ya ce, san abin da Allah ya hana, zuciyarsa za ta yi haske, za ta yi rai. Kaga Jibrilu yake wa Mika'il. Mika'il shi ne wanda yake Allah ya wakilta masa arziki, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, wanda da wannan ne gangan jikin ɗan adam za ta rayu. Babu ci da sha, ɗan adam ba zai rayu ba. Kaga shi ma akwai wani abu na nau'i na wani dangi na rayuwa a hannunsa. Sannan Israfil shi zai busa, wanda mutane bayan sun mutu in zai busa kuma za su sake dawo musu da ransu. Kaga shi ma yana da alaka da wani abu da ya danganci rayuwa. To yayi tawassuli da waɗannan saboda mai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi shiriya akan duk abin da mutane suka yi saɓani a cikinsa. Don haka za mu ga dukkan addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da tawassulin da yake yi da sunayen da yake tawassuli da su, za mu ga akwai alaka cikakkiya tsakanin sunan da zai tawassuli da shi da buƙatar da zai faɗa. To wanda bai san wannan ba sai tara gabza, sai ɗauko su sunaye da ba su da alaka da abin nan. Za ka in ana addu'o'in tarawih na za ka yi ta jin abin mamaki, ta jin limamai malam kawai inda ya shiga ba ta ne ke fita ba. Ce Allahumma dammirhum wa zalzilhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ka zalzala suka dammara su kuma da rahama. To ka kawo zilzali, girgizar ƙasa fa kenan, kuma me ka rahama a nan? Rahmatika, idan ya qawiyyu ya aziz. Yawwa, to kaga ka kawo kuwa da izza, kaga ta yi daidai da wannan abin da kake abin nan. To saman ka bi addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kaf, to zaka ga cewa duk wata addu'a in yayi, to ka duba sunan da ya kirawo Ka tsaya kai tunani tsaf, sai kaga akwai munasaba, akwai wani dace tsakanin abin da ya kirawo, sunan da ya kirawo da buƙatar da yake yi. Shine ma'anar falillahi asma'ul husna fad'uhu biha, shine sirrin. In kana son sirrin tawassuli, to wannan shine sirrin. Wa fihi aidan an Abi Hurairata أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أهمه الأمر رفع رأسه إلى السماء فقال: سبحان الله العظيم. وإذا اجتهد في الدعاء قال: يا حي يا قيوم. وفيه أيضا هكذا أتشكين سدي يعني في سنن جامع الترمذي عن أبي هريرة لقى أبو هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لقى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أهمه الأمر، النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي إذا أبو يا داميشي رفع رأسه إلى السماء، سيدق كانش سما، فقال يتي: سبحان الله العظيم، tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Wa idza ijtahada fi du'a'i, idan kuma yana wato ya kai matuƙa wajen addu'a, kala yakan ce: ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Wannan kamar yadda ya ce Tirmidhi ya fitar da shi, kuma da ya fitar da shi ya ce gharib, hadithun gharib. Hakanan al-Baghawi a cikin Sharh Sunna shi ma da ya fitar da shi ya ce hadithun gharib. Hadisi ne mai rauni sosai wannan. A cikin salsalarsa akwai Ibrahim ibn al-Fadl maula Bani Makhzum, wanda malamai sun ittifaki akan rauninsa. Ibrahim ibn al-Fadl maula Bani Makhzum, hadisi ne na da rauni matuƙa da gaske. Haka ya kawo shi ne kawai saboda lafazin ya hayyu ya qayyum da ya zo a cikinsa, duk da cewa ya zo ne akan izijtihada fi du'a, ya kai matuƙa wajen addu'a, to amma hadisan da suka inganta sun wadatar, ba a da buƙatarsa. Sai hadisin gaba, hadisin Abu Dawud an Abi Bakrata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: da'awatul makrubi Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant. Daga Abu Bakrata ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'o'in wanda ke cikin damuwa, ke cike da damuwa, shine Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamarka kawai nake fatan samu, fala takilni ila nafsi tarfata aynin, kada ka barni da kaina daidai da kiftawar ido, wa aslih li sha'ni kullahu, ka gyara ma al'amura na dukansa, la ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Insha Allah wannan karatu na gaba, ban sani ba karatu na gaba zai yi ko? Insha Allah zai yi. Dan gama komai to. Allah sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana gamdakatar. Abinda muka faɗa daidai Ubangiji ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sai karatu.